Yana daga cikin kurakuran da mutane suke a babin tarawih da babin qiyamul layl, wanda zaka isko kowa riƙe da Qur'anin nan. A kowa riƙe da Qur'ani, wannan baya da asali a sunna, baya da asali. Mamu ya riƙe Qur'ani, wannan baya da asali a sunna, sam baya da asali a shari'a. Sannan na biyu, zaka saba ma sunnoni da yawa. Ana so ka kalli inda kake sujada, ba za ka kalli shi ba. Ana son ka rungume hannu, ba za ka samu damar yin haka ba. Ba a son yawan motsi cikin sallah, dan in yayi yawa yana iya bata ma sallah. To kai kuma ko shi kai ta juya shahi, kaga yawan motsi ne. Aje Qur'anin da ɗauka, wannan duk sa'a sunna ne, saboda me? Yawan motsi. Sannan ana so ka samu khushu'i da cikin sallah, kai kuma za ka ga ba khushu'in, ƙoƙarin da kake kai bin liman kare ta ya barka. An fahimta? To waɗannan sabubban da makamantansu yasa malamai suka hana mamu ya ɗauki Qur'ani. Shi karan kan shi liman ya ɗauka ko ba zai ɗauka, malaman suna saɓani. To balle kai mamu. An fahimta?